Jigon karatunmu zai mai da hankali ne akan ɗabi'ar ɗan adam dangane da dukiya ko talauci. Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya aiko annabawa, ya aiko su ne domin su karantar da mutum ya rage kaifin wannan ɗabi'a ta tsananin son dukiya da rashin godiya in an bashi, da kuma ɗabi'ar kasa jurewa talauci da kaucewa haƙuri akan talauci. Amma kafin mu shiga nan, mukan ɗan yi tsokaci. Yau za mu yi tsokaci ne akan tallafin man fetur. Ba don komai ba saboda an fara canjin yawu tsakanin masu mulki da 'yan adawa. Ina tsammanin in na kira shi da wannan sunan kamar ban yi laifi ba in na ce jagoran 'yan adawa. In ba shi ba ne, ku yi haƙuri da Allah, ko kuma in faɗi title ɗin shi, Wazirin Adamawa. Kun san ba na son yawan kiran sunan mutane. Ya ce zai dawo da tallafin man fetur. Shi kuma mai magana da yawun gwamnati ya ce yaudara ce. To suna nan suna ta canjin yawu. To wannan shine abin da ake kira demokradiyya. Irin wannan tattaunawar ita ce demokradiyya. A ɗauko wani abu da ya shafi talakawa, wannan ya ce shi kaza zai yi, wannan ya ce a'a, kaza ne ya fi amfani a wajen talakawa. Shi muke so mu dinga ji. Da haka yanzu ni ba alkali ba ne tsakaninsu, amma dai akwai abin da na fi so. Ko ba haka ba? A cikin cire tallafi da barin tallafin man fetur, da dawo da tallafi da barin an cire kenan har abada, akwai wanda na fi so. Kuma kai ma na sa akwai wanda ka fi so. Kuma a nan ba laifi ba ne ka saba mu. Kai ni a komai ma kana iya saba mu. A har a nan ma kana iya sabawa ka ce kai ka fi so To shi ma lawai ya fi so a cire.
a cire. Ai bayani da kai ne
Niya ka saurara, a karatu za ka ji na fito da shi. Ka fahimta? Babban abin da na fi so shine 'yan ƙasa su waye, kar a dinga musu wayo, a dinga objective campaign. Yanzu mun ji ɗaya, za mu ajiye mu ƙirga, sun saba a wuri ɗaya. Wannan yana so a tafi da cire tallafi, wannan kuma yana so a dawo da tallafi. Mun ji ɗaya. Saura na biyu. Idan ba su san me za su kawo mana na biyu ba, to barin ba su satan ansa. Tsaro. Kai a lokacinka za a daina kashe mutane ko za a ci gaba? Wannan kuma shi ma ya faɗa, a lokacin shi za a daina kashe mutane ko za a ci gaba? Shi muke so mu ji. To bayan shi kuma in suka faɗi abin da za su yi akan wannan, sai in gaya musu topic na gaba. Abin da dai mu ba mu yadda ku zo kuna tattaunawa ko kuma ku aiko wasu su tattauna a maimakon ku ba, shine ba mu yadda ku ce mana ku ƙabila kaza ce ba, ba mu yadda ku ce mana ku 'yan yanki kaza ne ba, ba mu yadda ku gaya mana meye addinin ku ba. Duk wannan bai ɗaɗa mu da ƙasa. Abin da yake ɗaɗa mu da ƙasa, tallafin mai gogo o ino gogo. Wannan shine na ɗaya. Sannan na biyu, ku zo kan security. Sannan bayan wannan sai kuma wa ammal insanu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Fa ammal insanu, amma kaga ɗan adam, sai malamai suka yi saɓani akan wannan al insanu, alif da lami ɗin nan wace iri ce? Istigraƙiya jinsiya ce da ta tattaro dukkan ɗan adam, ko ko ana nufin an faɗi dukka amma ana nufin keɓaɓɓu? Idan an ɗauke ta istigraƙiya jinsiya ce, kamar yadda mafiya yawa daga cikin malaman tafsiri suka tafi a kai, to shikenan ana gaya mana ɗabi'ar ɗan adam ne. Kuma za ka samu taimako akan wannan fassara in ka ɗauko innal insana khuliqa halu'an idza massahu sharru jazu'an wa idza massahu alkhairu manu'an, sai aka ba da magani a gaba.
إلا المصلين.
Shi ɗan adam an halicce shi da ɗabi'ar son kai, yana son kanshi ta wajen yana so a bashi, shi kuma ya iya haka. Ha? Me kenan? An hana rowa. Shine idza massahu sharru jazu'an, idan sharri ya same shi, matsala ta same shi, to bai da haƙuri, zai gajiya. Duk inda kuka haɗu sai ya gaya maka, baka sani ba ko an kore na aiki ba. To da kake aikin ka gaya min ne? Alaga ta walar, balle in wata ya ƙare kana tuna min cewa kana da aiki. To yanzu kuma an kore ka daga aikin, ka zo duk inda ka sha kwana ya ka faɗa. To haka ɗabi'ar ɗan adam take. Wa idza massahu alkhairu manu'an, in alheri ya same shi to ka lura canja hanya zai yi. Idan ya ci ko boot ko kuma ya ɗauko ledodi uku yana ja kiki-kiki yana tafiya da ƙyar, to inda yake biyowa ya ga kuna majalisa ku wuce ya ce barka dai, to yau ba zai biyo ta nan ba, sai ya yi zagaye don kar ku gane me ya faru. To haka ɗan adam yake, ɗabi'arsa ce. To amma shi addini ya aiko annabawa ne, Allah ya aiko annabawa, ana so ka rage wannan ɗabi'ar, ka shiga ɗabi'a wacce ta yi kama da ta mala'iku. Su ba su da sha'awa, don haka ba su da rowa, ba su da kwaɗayi. To ana so kai kuma a rage maka kwaɗayi, a rage maka rowa, a rage maka ƙyashi, ka dawo ka zama mutumin kirki.